Harka na mining yana buƙatar haƙuri ne, dole ka kasance mai haƙuri. Kuɗi ne wanda za a baka, amma dole sai ka yi haƙuri kuma sai ka jira abin da aka baka shine naka. So TapSwap dai ana cewa za ta fashe, za ta fashe. Eh, lallai TapSwap a yadda take project ɗin, muna kyautata zaton project ne wanda za ta biyo sahun Notcoin, saboda jama'a da yawa sun samu arziki sosai a ta dalilin Notcoin. So TapSwap ma muna kyautata zaton shi ma zai kawo irin wannan ci gaban da Notcoin ta samu. Kasancewan yanzu haka ma community da suke TapSwap, wato wayanda suke TapSwap, mutanen da suke Notcoin sun yi motivated ɗin mutane da yawa akan su shiga wannan harka na mining ɗin. Sai kasance jama'an da TapSwap suka samu, Notcoin ma ba su samu wannan jama'an ba. So da wannan muke hasashen cewa TapSwap yanzu ya zama project mai ƙarfi, saboda dama ana gwada ƙarfin project ne da yawan community, wato mutanen da suke hada-hada suke cikin wannan project ɗin. So ko da investor ne, mutanen da za su sa kuɗi a cikin project suna duba girman community ne, saboda ko exchanger da za su yi listing ɗin coins ɗin nan suna duba girman community ne, sai su yi amfani da wannan daman. So a yanzu dai TapSwap babban project ne, kuma kamar yadda suka faɗa, zuwa ƙarshen watan nan wani abu zai canja. Ba su ce TapSwap za ta fashe kai tsaye ba. Ya kamata jama'a kuma su fahimci wannan. Ya kamata duk wani wanda yake mining ya fahimci wannan. TapSwap ba su yi magana kai tsaye cewa komai zai tsaya ba. Sun dai ce wani abu zai canja nan da zuwa ƙarshen wata. To muna dai sauraron su. Ƙarshen watan bai wuci kwana 3 zuwa 4 ba ko? So muna sauraron su. TapSwap za ta fashe, amma ba su tabbatar mana da ga ranar da za ta fashe ba. Sun dai ce zuwa ƙarshen wata wani abu zai canja. So canjawan zai iya kasancewa fashewan ne, zai iya kasancewa kuma za su sauya wasu tsare-tsare ne a cikin project ɗin kuma a ci gaba da mining, amma ba mu tabbatar ba. So a taƙaice dai TapSwap za ta fashe, amma ba mu da tabbataccen ranar da TapSwap za ta fashe. Hakan ina faɗa ba wai dan na discouraging ɗin wayanda suke mining ba ne, a'a, hakan yana nufin na ƙara muku ƙarfin gwiwa ne ku ci gaba da tara coin ɗin da yawa, saboda me? Wanda ya tara da yawa fa shine zai samu da yawa, wanda kuma bai tara da yawa ba shine ba zai samu da yawa ba. So a taƙaice dai TapSwap za ta fashe, amma ba a tabbatar mana da ranar da za ta fashe ba, amma sun ce wani abu zai canza.
Ya aka yi?
Na so irin a ce maka ni ɗan gidan gwamna ne, ko kuma irin a ce ma ni ɗan gidan irin hamshakin mai kuɗi, ko kuma irin su tycoon haka, ko irin gidan dai wani babban dai masarauta dai haka dai.
In ta fashe ba magana. Ka tara crypto, ka tara crypto, amma ta kiriptewa. Daga gida ne.
Kullum mining, kullum waya a hannunka, mining mining. Allah Ubangiji ya amsa addu'a mu, Allah sa ta fashe.
Yaya, dama tunda ka gama karatunka, me zai hana ba za ka cika aikin 'yan ɗan sanda?
Ke da Allah ta. Sa'adatu, wai yaushe kika girma ne? Tashi ki wani.
Yanzu ke Nana, in ban da abinki, ina ke ina tsayuwa da waɗannan matsiyatan samarka wanda me suka ci ma balle su baki.
Me yasa da ki kawo ni inda almajirai suke yin bara a walakanta ni?
An samu kaya fa.
A da Allah ka bari.
Wal agogo, zobuna, takalma, riguna da wanduna masu kyau.
Wow.
Komai da ka sani akwai sa ƙasa.
Ina da sharuɗoɗi akan kaya.
Ni kuwa na sani.
Kuma ka san ni akan kayana ba inda kirki ba da mutunci.
Na masa bayani.
Suna ciki.
An ɗauke kayan sai
Suna ciki ba Allah ya kike mun.
So na wani 200 ne na tura my gift ɗin birthday.
Okay. Wala to ke ga kuwa kin ci sa'a, saboda dama duk zagayowar shekara ta nakan je gidan marayu. Yanzu haka ma halin da ake ciki ina cikin gidan marayu.
Shi yasa nake son ka san.
Ba wanda ya kai wancan, na tsane shi.
Me yasa?
Yana da mugun girman kai. Gashi ba shi da ko sisi sai girman kan tsiya.
Gaskiya ni ko menene ma gaskiya ya burge ni.